See ya enemy ta fire front. If see ya open fire together, make no leave anybody come out. To sai ku buɗe wuta ga baki ɗayanku. A bataliyan mu muna da Captain Naji, bataliyar kwamanda namu. One Division Brigade shine Kanar EDB Falla. Three Marine Commando muna da Lieutenant General TY Danjuma. Three Marine Commando su ne masu hoton kunama. Two Division muna da Manja Janar Muhammadu Buhari, shine kwamanda a Two Division a lokacin nan. Yakubu Gowon shine shugaban ƙasanmu, ya yi shekara 9 da wata 9 da kwana 9 da sa'i 9. Sannan Brigadier Murtala Ramat Muhammad.
Daily Interest.
Sunana Kofur Audu Atuɓe, sojan Najeriya mai ritaya. To, bismillahi rahmanir rahim. Tsautsayin dare da na rana, tsautsayin kudu da arewa, tsautsayin gabar da yamma, munafiki da munafuka, shiƙi da shiƙi, algungumi da algungumi, kafiri da kafira, iblis da iblis, shaiɗan da shaiɗan ne. Allah sa tsakaninmu da mu da su. Ubangiji Allah sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ba ta fi ƙarfin mu ba. Talaucin sutura, talaucin abinci, bashi in ana bin mu, Allah ka ba mu abun biya, ka ɗaukaka mu kamar inda ka ɗaukaka ma'aikanka guda biyar da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu tsira domin albarkar Kur'ani izu 60 aya 600,214. Allah ya sa mu tsira.
Ya aka yi aka tsinci kai a aikin soja a wancan lokaci?
To ranka ya daɗe, lokacin da na shiga soja, na shiga soja a Tudun Jukun, gidan Alhaji Ado Mai Azara. Lokacin nan ina makaranta. Kuma a lokacin da na shiga soja ina da shekara 18 na shiga soja. Abin da ya sa ni soja, da Chukwuma Nzeogwu Ojukwu ya kashe Sardauna, to a nan arewa sai suna ɗaukar hoton shi, suna hoton Sardauna suna nuna mana, suna cewa sun kashe Allahnmu, shaura mu. To ni kuma sai ne baƙin ciki, na ce to ni ma da in zauna a haka ina jin wannan, saboda ina kishin addini na na Musulunci, shi yasa na shiga soja. A ranar da na shiga soja a Zaria, ni kaɗai ne na wakilci jihar Kano ga baki ɗayanmu, sai wani kuma shi babban mutum ne yanzu a Najeriya, amma ba zan iya faɗin sunan shi ba saboda ba shi abin nan ba zai ji sunan shi kwarum na faɗin sunan shi ba, amma babban mutum ne. Da muka tafi aka kai mu Enugu. Bayan an kai mu Enugu sai aka kai mu Awka. Duk muna zuwa Awka sai Allah ya taimake shi ya harbo jirgin sama da sojojin Biyafara a ciki. Da ya harbo jirgin saman nan shine sai aka ba shi laftana Anini biyu, sai aka dawo da shi Kaduna ya ci gaba da kwas a NDA. To da kana har ya samu girman shi ya kai ma kanar, yanzu kuma babban mutum ne har yanzu.
Ya waye ne kwamandan ku na yaƙi a wannan lokacin?
Kwamandan mu na yaƙi a tawagan mu shine EDB Sallah, shine one division commander. Ni kuma ina 30 Brigade a Gwaja a lokacin nan, ina 30 Brigade, 93 Battalion, Faiko Ungulu masu jiran tsammani. Muka zauna a Igoba, mun kuma tafi Ubushi. To a Ubushi a nan muka ɗan ƙare. Da muka ƙare shine aka dawo da mu Igoba, muka ɗan zauna a wajen.
Me za ka iya tunawa a wannan lokacin, lokacin da ake tsaka da yaƙi?
Eh, kai, zan tuna abu da yawa wanda ike ba shi da daɗi. A lokacin nan idan suka kama Bahaushe suna da diram-diram na kwalta. Wannan diram-diram na kwalta sun sa mushi wuta. Da suka sa mushi wuta yana tafasa, abinda za su ɗauki ƙafafuwanka su tsoma ka, sai ka taɓo gindin diram, ga baki ɗaya naman ka yana cikin wannan kwalta.
Ma'ana, a filin yaƙi kai da wato magauta a wannan lokacin, wace irin wuta aka fafata?
Mun fafata wuta, ba ƙaramar wuta muka fafata ba, tunda a Igoba akwai wani guri wanda ake kiran shi Fire Company. Shi Fire Company ɗin nan ruwa ne ya kusan faɗin gidan nan, sai suka zo suka yane shi da Koren ganye. To shi koren ganyen nan, idan ka taho baka sani ba, kawai idan suka koro ku ba ku sani ba, wajen ruwan za su dinga tarkata ku. Idan ka auka wannan ruwa kawai, shi kenan, ka tafi kenan. Sai dai bulma da bindigar da kibawun din da faskwala da watabotar da bargo din da adda din da shauransu duka wanda yake jikinka, ka tafi kenan har abada.
Tirkashi. To baba, yanzu misali lokacin da ake training, me za ka iya tunawa? Shin kun ma yi training? Lokacin da ake training, wani training ko za ka iya tunawa?
Ba shakka na yi tireni a A Company One Plateau Fajaya Roland Tan a Zaria. Na yi kwana 42 ina tireni, sannan sai aka sallame mu, aka ɗebe mu daga Zaria, aka tafi da mu Makurdi. Da muka je Makurdi, a lokacin na aka kai mu a Turko. To tsakanin a Turko da Enugu sun yanke hanyar jirgi. To ana aka ika ɗiban mu a mota ana tafiya da mu Enugu. A Enugu a nan aka fara biyan mu fan 19, shine naira 38.
Mu koma filin training, baba.
Eh.
Training ya kasance, ya ake fareti a wannan lokacin?
To inda ake fareti ɗin, koya maka ake yi. In baka iya ba, dole sai ka iya, dole ka iya, tunda za a baka command: Hetan tanda ai move to the right entry, right turn, ba da fanta, quick march, left eight, left eight, left eight, left eight, hey put, sai ka fandare.
Tirkashi. Idan baka jin turanci, ya ake maka?
Idan baka jin turanci, dukan ka za a yi. Yawwa, bakin za a mara, dole ne. Ai dama kuna tsaye kawai da an baka command, da kai ne za ka bani command. Tanda, na yi tanda haka, bayan na yi tanda za ka ce parade, sai in yi haka. Parade can, sai in haka. Ina haka ɗin nan, sai ka ce move to the right entry, right turn, sai in yi haka. Ba da fanta, push mat, left eight, left eight, left eight, matayan, white, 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 hey hey. Abinda za a baka command kenan, no repeat fa inda amin.
Haki an sha gwagwarmaya, an sha fama. To baba, sai ku tafi Enugu.
Da muka je Enugu, to muna nan a Enugu, shikenan, a nan aka fara ɗiban mu ana kai mu daji. Da daddare za a zo a ɗebe mu. Dama an ba da ɗaki, ɗaki ne aka samu mutum 50 50 a cikin ɗaki. To da daddare za a zo a ɗiba. Kai ɗin nan baka san inda za a kai ka ba, saboda in aka sa ka a mota sai a rufe motar. Idan aka rufe motar, gabar aka yi, yamma aka yi, kudu aka yi, kawai baka sani ba. Sai dai in motar ta tsaya aka ce, "Okay, everybody come out." To da ka fito, dama kana fitowa, in baka yi dace ba ma kan mutum za ka fito, gashi nan matacce ya mutu, kuma ga diga, ga cebur, ga faskwala, ga komai a jikinka. Kai za ka haƙa ramin da za ka zauna a ciki.
Da me kuke haƙa rami?
Da diga da cebur da fas da abin nan duk suna jikinka.
Duk wannan kayan kai za ka ɗibe su?
Kai za ka ɗebi abinka, rayuwarka da duk tana jikinka. Nan faskwala ce, garin rogo ne, gyaɗa ce nan, kamun a kama abinci.
Tirkashi. Yanzu ba haka kuka sha fama domin ku je ku kare martabar Najeriya, domin a haɗu a zauna
Haka ko muka sha fama ɗin, amma yanzu kuma gashi mun zama almajirai. Iya lamsuka, iya lamsuka kul, ina iya, ina iya kul, ina baba mai gidan nana kul, ku taru ku ba mu na annabi kulle kawai.
Sai baba.
Rankai daɗe.
Bayan kun je Enugu, shin kun ci Enugu da yaƙi?
Eh. Ba mu muka ci Enugu da yaƙi ba. Kamun mu je Enugu an riga an kama Enugu. Bataliyar da suka kama Enugu su ne tsofaffin soja waɗanda suka yi yaƙin Hitila. Da su aka fara ɗiba, suka je suka kama Enugu, sannan kuma mu aka fara ɗiban mu aka kai mu Enugu.
To yanzu shin an taɓa maka wani rauni ko harbi?
Eh, gaskiya Saboda Allah, saboda Annabi, ba a taɓa harbi na ba ko a yi min rauni, amma na zo Kaduna asibiti. Abin da ya kawo ni Kaduna asibiti shine tsutsa wacce ake kira jiga. Ka ganta nan, ka ga tabanta nan, tabanta ne wannan. Ita ce tsutsa wacce ta kawo ni asibitin Kaduna. Daga Igoba aka taho da ni Enugu. Da muka zo Enugu, aka ɗebo mu a jirgin sama, aka kawo mu Kaduna 44 asibiti. Ina na a 44 asibiti kwana 9, yaƙi ya ƙare.
Ka zub da maza.
Ran kai daɗe, ai kaman ake bamu. Kaga kamfani guda ne 250. To da zuwa za a baku command. In kuka je wajen enemy, za a ce, "Magazine 30 load, standing load, sayan 100 target ya front is ya on tayan karyan wuta." To sai ku buɗe wuta gaba ki ɗaya. An ce ga abin harbinka a gabanka, in ka shirya harsashin ka 30, in ka shirya ka buɗe mishi wuta kawai gaba ki ɗaya. Sai ku buɗe wuta ku 50, ai ku 250 ɗin nan shine kamfani guda. To da in kuna wutar za a ce, "15 people carry am," da remain stop. Mutum 50 su ci gaba da harbi, 100 ɗin su, 200n su yi shiru. To ma'ana 200n su yi shiru ɗin, wannan tatir ne. Wannan tatir ɗin idan suka ji nan ana harbi, nan ana harbi, sai su ce to duk sun kashe gabaki ɗaya, sai su taso banga-banga. To idan suka taso banga-banga, kwamanda yana kallon su. Idan ya gansu sun zo kamar masallaci nan, to a lokacin nan zai ce, "See ya enemy ta fire front. If see ya open fire together, make no leave anybody command." To sai ku buɗe wuta gabaki ɗayan ku, gabaki ɗayan su, ba wanda zai koma.
Turƙashi. An sha fama. To ya magana da cin abinci, ana kawo muku abinci ko dai wannan garin rogon kuke?
Eh, ana kawo abinci. Dan kaga akwai A company, akwai B company, akwai C company, akwai D company, akwai SQ company. SQ company kaga B, A, B, to sai suna nan, C, D suna nan. To ku SQ company din suna nan tsakiya. Su SQ company din su ne masu dafa abinci. Idan suka dafa abincin suka gama, to za su bi ku rami rami. Idan suka bi ku rami rami, shikenan sai su ɗauko su ba ku wannan, ka zo a ajiye ma abinci, ka ɗiba inda za ka ci, ka ɗebi nama, ka ɗebi abincin inda za ka ci. Wani lokaci ma ba ciwa zai ba.
Ya kala abincin yake a wancan lokaci?
To a kalar abincin, kaga garin rogo, doya wani lokaci in an samu, kuma wake, kuma da safe a baka ɗan biredi da shayi, da rana a baka garin rogo, da daddare kuma in Allah ya taimake ya taimaka a baka doya da
Baba, a cikin daji kun taɓa gamuwa da wata dabbar daji?
Ai dabbar daji din ba za ta iya fitowa ba. Ba wata dabbar daji din da za ta fito komai girmanta, saboda an buɗe mata wuta.
Ba wata taɓa biyo ko taɓa kama kuka a matsayin farauta kuka ci?
Sai bayan yaƙi, lokacin nan muna yafe 68 bataliya, to mukan tafi farauta, mu je mu harbi abin nan, mu harbi ɓauna da ɓauna dai giwa. In ma ta harbi kama a ɗebi naman ma da wuya, tun da sai naman ma ya riɓe ba a gama ɗiba ba. Amma mukan harbi ɓauna, ɓauna da shauran 'yan ƙananan nama, duk mukan harbe su mu zo mu ci.
Kishin ƙasa, a bayanan ka nuna kishin ƙasa ne ya sa kuka shiga aikin soja.
Da shi ne abin da ya kai ni aikin soja kenan. Da aka kai Sardauna da suke nuna hoton shi su ce sun kashe Allahn mu shaura mu, shine abin da ya kai ni soja kenan, raina ya ɓaci.
Turƙashi. Baba, an sha fama.
Eh.
To a ƙarshe, wane kira za ka yi da shawarwari da aka ba shugabanni akan ku da kuka yi wancan yaƙin, da su suna gida, wasu ma suna ƙananan yara, yanzu su ne suke jagoranci, sun samu sun kun je kun sha wahalar ƙasar, ku kun zo yanzu ba ku da wani galihu sosai, ko ku kuka sha wahalar daidaita ƙasar ta kawo yanzu, wani kira za ka yi?
Kiran da nake yi, akwai wani sansan da ake mana yanzu, ana yi mana sansan akwai akan an su yan kuɗi da abin nan.
Wa'ansu a ce sai sun ta yi Abuja, wa'ansu kuma sai an ba da kuɗi sannan a yi wannan. Dan Allah dan Annabi, a da ina roƙon mai girma Tinubu da shugaban soja na Najeriya da sauranmu, to ina roƙon su dan Allah dan Annabi, inda ake yi, shugabannin da suka yi na da, inda ake yi, turowa ake yi da kashal kwata a zo ku yi sungun layi, a kira sunanka, a tantance ka, ka san inda ka nufa, kuma an san da haka. Yanzu ana maganar wai za a cancance mu, za a ba mu an fi 'yan kuɗi ko na bushe alawu ko to ya kamata wanda ma ya mutu tun da ya yi yaƙi, ko ba haka ba, a ba iyalin shi. Ai yana da iyali, yana da mace, yana da yaya, ya kamata dan Allah dan Annabi a basu cewar lasu ƙofar auda a tuɓe. Shekarar da na shiga soja, na shiga soja 68 da end 68.
Su waye kwamandoji a wannan lokacin yaƙin da suka fi shahara wajen kashe?
Eh, to mu dai a bataliyan mu muna da Kyaftin Naji, shine bataliyar kwamanda namu. A kuma ta a brigade, wanda bishan brigade shine Kanar EDB Falla, shine wanda bishan brigade. A Tirimari Commando muna da Laftanar Janar TY Danjuma. Tirimari Commando su ne masu hoton kunama. Two division muna da Manja Janar Muhammadu Buhari, shine kwamanda a two division a lokacin nan. Yakubu Gowon shine shugaban ƙasanmu, yayi shekara 9 da wata 9 da kwana 9 da sa'i 9. Sannan Brigadier Murtala Ramat Muhammad ya hambare shi, tun da ba kashe shi ba. To da ya hambare shi, to shi kuma abin nan Dinka wanda ya sa ya kashe Murtala, shi siriki ne a gurin Gawan. To shi ne ya yi ƙoƙari ya kashe Murtala.
Daily